إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wanda yau ita ce ranar 7 ko 8, yauwa 8 ga watan 3, watan Rabi'ul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1443. Yau ita ce ranar 15 ko? 15 ga watan 10 ko an kai? To, a dai duba. 14 ko? 14 ga watan 10 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka na Abu Zarnil Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, nan ci gaba da karatun wannan littafi na a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 21, na 41, afwan billah, darasi na 41. A baya mun fara jin wasu abubuwa da suka cancantar da sahabbai suka samu dama suka kama duniya. Ko? Waɗannan abubuwa na farko dai shine mai imanin gaskiya. Haka ne? A karanto mana na farko. Menene na farko? Sidquhum fi imanihim. Gaskiyar me? Gaskiyar imani. Kenan akwai imani jabu ko na ƙarya ko? To na biyu, zuhuduhum fi duniya, gudun duniya. Kuma mun ji mai gudun duniya. Sai na uku, eh? A'a, to ko an rago guda, don inda za mu tashi na huɗu ne. Yawwa, ta'azimuhum li amrillahi. Na biyu, sidiquhum fi imanihim. Na uku shine mai zuhudun fi duniya. Waɗannan abubuwa mu je mu gwada su yanzu mu gani, mu gwada su. Allah ka ba mu iko. Na huɗu, shaja'atuhumun nadira. Shaja'atuhumun nadira, jarumtaka ta musamman, ɗayan ɗaya ta musamman, jarumtaka ta musamman wanda suka yi fice da ita. Ana ganewa? Sun yi fice da wata irin jarumtaka. Suwa ake magana? Sahabban manzan Allah. Wastihanatuhum bil hayati duniya, da yanda suka kaskanta duniya, suka mai da duniya ba komi ba, suka mai da duniya ba kayan a zo a gani ba ne. Wannan ya taimaka musu. Shaja'a, jarumtaka. Muna da buƙatar jarumtaka wurin magana, muna buƙatar jarumtaka wurin aiki, muna buƙatar jarumtaka a fage daban-daban. Ya kamata mu nuna jarumtaka. Tsoro ba aiki ba ne na mumini, kuma baya haifar da alkhairi, kuma baya hana a yi maka abin da za a yi maka. Dan yau kana ɗan siyasa, ka ji tsoro ka yi magana akan yankinka da haƙƙin yankinka, don kana gudun gobe kada ka fito shugaban ƙasa wasu su soke ka. Ko ba shi ba ne? Wannan tsoron naka bai hana Allah ya kaskanta ka. Ana ganewa? Gara ka yi jarumtaka, ka faɗi abin da yake ranka.
Idan Allah ya sa za ka zama wani abu, duk yadda za a yi sai ka zama. Ko ba haka ba? Shugaban ƙasa na yanzu to misali ne akan haka. An ce mai ɗan Boko Haram, ba su faɗa haka ba? An ce mishi Fulani herdsmen, ba faɗa haka ba? Ba sharrin da ba ƙulla mai ba. Is going to Islamize Nigeria. Duk ba faɗa haka ba? Da Allah ya so ya mai da shi shugaban ƙasan, bai mai da shi ba? Eh, ka faɗi ra'ayinka, ka tsaya kan abin da kake. Amma 'yan siyasa mu sun ɓaci da tsoro. To amma tsoron 'yan siyasa bai kai illar tsoron malamai ba. Eh, wai malami yana tsoron kada ya faɗo wata magana, wata rana gwamnati ta kafa hujja akan wannan ta hana shi wani abu. Kana neman wani abu a wajen gwamnati kenan. Shi kuma Allah ba ka da buƙata a wurinsa. Kaga wannan taɓewa ce daga malami. Allah ta'ala ya raba mu da taɓewa. Idan ka koma baya, to tun daga nan kusa, idan da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi bai yi jarumtaka ba, wallahi da bai bayyana sunnan nan ba. Irin su Sheikh Ismail Idris ba su ɗauka sunnan nan za ta kawo haka ba ma. Sun yi iya abin da suke iyawa ne da sauran bayin Allah wanda ba sai mun ambace su ba, duk kun san su. Idan ba su yi jarumtaka ba, da yanzu mu 'yan bid'a ne. Ina gaya maka wannan tunda ciki aka haife mu. To kaji, ashe kaga jarumtaka su ta taimake su, ta taimake mu. Allah ya ji kansu, ya saka musu da alkhairi. In ka matsa baya, Shehu Uthman ibn Fodiyo, in bai yi jarumtaka ba, abin da aka samu da ba a same shi ba. Ko ba haka ba? Jarumtaka da ya yi, ya jajirce akan gaskiya, ita ta janyo jihadin da ya kifar da gwamnatocin maguzanci da gwamnatocin bid'a da gwamnatocin son zuciya da kuma kafa daula islamiyya fi garbi Ifriqiya. Dalilin jihadi Shehu, jarumtaka. Idan kai ta matsawa baya, haka aka yi gwagwarmaya da su Imamu Ahmad, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Timetable aka yi masa ana mai bulala akan ya sauka akan wata magana, ya ki sauka. Yanzu ka gaya malamin da dan ya faɗi gaskiya za a mai wata bulala, wace bulala za a ma? Iyakaci a kira ka gidan masu baƙaƙen kaya a yi ma zuru zuru, kai ma kai musu zuru zuru, ko ba shikenan ba? A ce maka malam ku riƙa yi a hankali, ya ce to gobe kawai a zo a ci gaba da gashi. Iya abin da za a yi kenan. Akwai waɗanda ma sun fi ƙarfin a taɓa su, sun kai matakin da ba za su taɓu ba. Eh, ko ba haka ba? Sai dai a aika musu mutum gida da ɗan, ko ba haka ba? Jarumtaka irin ta Imamu Malik, jarumtaka irin ta manyan malamai, ta tabi'ai da sahabbai, duk wanda ka ɗauko ka san jarumi ne. To shaja'atuhumun nadira, jarumtaka ita kuma ba ta haɗuwa da san duniya. An gane ai, ba ta haɗuwa da san duniya. Wani sai da ya kira ni daga wata ƙasa, ɗan Najeriya ne a wata ƙasa, kawai saboda wata magana da ya ji a wata muhadara, duk wani halatta demokaradiyya, mecece demokaradiyya ko yau ba. A kan wannan magana sai da ya kira ni, yana yin wasu tambayoyi da wasu maganganu. Wace magana ce? Waɗanda aka ba kuɗi, waɗanda suka san sun karɓi kuɗin gwamnati, ko ba aka ba, su yi shiru su bari mu yi magana. An gane ai. Wannan maganar da ya ji, to ita ce ya sako abin nan ta WhatsApp, kuma ya ja mata layi, ya zagaya, ya kira ni a kai. Mun tattauna sosai. Eh, ba sai na gaya mana me muka tattauna ba, amma mun tattauna sosai. Wanda akwai bayin Allah malam, akwai bayin Allah wanda suke tsaye kan gaskiya. Wani ma baka san inda Allah ya aje shi ba a doron duniya. Da ko ba haka ba? Idan da mimbarin nan yana magana zai ce eh lallai abin da ya kamata a yi wa mutanen nan ai an yi musu, ko an faɗi alkhairin su don a zaɓe su, ko ba a yi ba? To idan sun yi kuskure kuma sai a kasa faɗa, in sun yi ba daidai ba sai a shiru saboda ana jin tsoro. Kai da ka san ka karɓi wani abu sai kai shiru. Eh, mu zuwa yanzu dai mu karɓa tukun, ko ba haka ba? Eh, kai da ka karɓa to ka shiru. Shi yasa ba a jarumtaka Da kuma kwaɗayi. Eh, ana ganewa? Ce malami kaza jarumi ne amma makwaɗaici. Ai ba akwai matsala. Makwaɗaicin ne dai, amma ba jarumin ba. Kuma wannan abin da aka faɗi, kowa in ya koma ɗaki shi kaɗai ya san gaskiya ne. Allah ya gyara zukatanmu. Qala Abul Hasani Annadawi, Abul Hasan Annadawi ya ce, walaqad ba'atha al-imanu fi qulubil muslimina shaja'atan khariqatan lil ada. Da imani ya shiga cikin zuciyar musulmi, sai ya tada wata irin gwarzantaka wadda ta saba ma yadda aka sani, ya tada wata irin jarumtaka wadda ta saba ma yadda aka sani. Wa haninan ghariban ilal janna. Da imani ya shiga zuciyar sahabbai, sai ya sa musu wani irin kwaɗayi baƙo, kwaɗayin aljanna, kwaɗayin son a shiga aljanna. Wastihanatun nadiratun bil hayat, da kuma yin watsi da rayuwa irin na musamman. Istihana nadira, ba ko ina kake samunta ba. A wayi gari mutum ya aje komi na rayuwar nan, baya son shi, Allah da manzo kawai yake so. Ba ko ina ake samun wannan ba. Eh, da yawa nakan yi misali da shaggumi. Ba wai bai son kuɗi ba ne kamar yadda wasu ke faɗi. Ba wanda baya son kuɗi, domin Allah ya faɗi halin mu gaba ɗaya. Mutum da ka gani, wa innahu li hubbil khairi, ko ba ka Allah ce ba? Eh, kalla bal tuhibbuna al mala hubban jamman. Allah bai faɗe mu ba? Alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Allah bai faɗe mu ba? Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiril muqantara. Allah bai faɗi halin mu ba? Babu wanda baya son kuɗi, amma me yasa Sheikh Gumi ya ci nasara? Da ya nuna wa mutanen nan baya buƙatar komi nasu, ya nuna duniyan nan bata dame shi ba. Ko ba haka ba ne? A yanzu almajirinsa Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, wanda ake nuna shi a matsayin misali, tunda shi gashi da rai, sai dai ka kulla mai sharri, wannan kuma kai da Allah. Amma dai duniyan nan yadda ya watsi da ita, to kai ka san yayi watsi da duniya. Kuna ganewa? Sai to kaji, ba wai ba sa son kuɗi ba ne. Eh, in ko aka wayi gari na shige na narke tare da 'yan duniya, na kasa faɗa masu gaskiya, idan wani ya faɗa, alal aƙalli ƙoƙarin da zan yi, to in yi shiru da bakina, amma kada in soke shi. Kada in yi amfani da dama in soke shi kuma in koma ina faɗa da gaskiya, wanda wal mafrud in zama ina faɗar gaskiya, ina taimakon gaskiya. Sai wani dalili ya juye kwale-kwale kife da ni, sai na kasa faɗin gaskiya. To in na kasa faɗin gaskiya, to ya zama zuciyata ina son gaskiyar, kuma ina son mai faɗin gaskiyar, kuma ba zan iya fitowa in soke shi ba dan ya faɗi gaskiya, ko da ko gaskiyar ta saba wa mai gidana a siyasa ko mai gidana a yanayin, ko ba haka ba, ko da ta saba. Eh, iyakaci da an kira ka, gafata malam, kun ga yaran ku abin da suke faɗi a kanmu. Shi ayi labai, ayi haƙuri, yara ne, za a lura da su, yara ne. Eh, ƙoƙarin faɗin gaskiya ne, mu ma muna yara haka muke, amma da yake yanzu mun girma, mun ɗan sassauto, yara ne. Kaga shikenan, ka san dubara da zaka, amma ka soki gaskiyar da ya faɗa a wajen wannan ɗan duniya, to mala akwai matsala. Ana fahimta? Akwai matsala. Wala Allah kuna gane abin da nake faɗi. Don haka wahanina ghariban ila aljanna wastihanatun nadiratun bil haya tamathalu al-akhirata, haka ne, wa tajallat lahumul janna. Wato sun kawo lahira bisa idanunsu, sun ɗauko lahira sun ɗora kan idanunsu. Wa tajallat lahumul janna bina amaiha, aljanna ta bayyana gare su. Yanzu haka in kana son ganin aljanna kana iya gani, ƙwarai kuwa. Ka ɗauko ka sawwara da irin bayanan manzan Allah, ka ɗauko yanzu a tunaninka, ka ɗan rufe ido ka yi tunani cewa yanzu kamar ga lahira, ga muna mun zo filin alkiyama, ga wuta, ga siraɗi, ga kaza, ga kaza, ga aljanna, ga 'yan mata 70 urban atraba li ashabil yamin, da ko ba haka ba, duk ga sunan.
Ka riƙa ɗauko ni'imomin aljanna, za ka ga aljanna kamar gata kana ganinta. Wannan zai sa maka yaƙini, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Za ka samu yaƙini, ka iya ganin aljanna, ka iya ganin wuta, ya zama kana iya sawwarawa. To su sun sawwara lahira, aljanna ta bayyana gare su da ni'imominta, ka annahum yarawnaha ra'ayal aini, kai ka ce ga aljanna suna gani. Izuwa yanzu da mu da sahabbai ba wanda ya taba ganin aljanna. Ana ganewa? Sai dai mutum yana kabarinsa ya iya samun ni'imar aljanna, amma ganin aljanna har yanzu ba wanda ya taba gani. Amma su sun ga aljannan da zuciyarsu, kamar suna ganinta da idanunsu, kamar ga aljannan. Ko fataru ilaiha tayarana hammamin azza'il, wato suka yi tashi zuwa aljanna irin tashin tsuntsun bincike kuke ce mai kome, ban san sunan shi da Hausa ba. Tsuntsun da ake aike dogon tafiya yau bincike, me ake ce mai da Hausa? Ban ji ba. Wannan binciken da ba wancan na alhuda-huda ba, wannan tsuntsu ne mai yau bincike idan ana son ruwa, idan ana son kaza, in ana so inda gari a nan gaba, ko idan akwai ruwa yawa, in akwai kaza. Hausa ma ta ƙwace mana. To wannan tsuntsu ne sakinsa ake yi. Idan kana bin tarihi, akwai tafiyar da aka yi, wannan Turawa suka yi wannan, aka ɗauki wannan tsuntsu da suke aiki da shi aka shiga cikin tekuna da ake da su yanzu a duniya. Bayan an yi tafiya mai tsawo a cikin jirgin ruwa, duk gefen da suke so su gane akwai gari ko babu, sai a saki wannan tsuntsun. Idan tsuntsun nan ya buga yayi nan wurin, idan bai dawo ba akwai gari ya sauka. Ana ganewa? To wani tafiya da aka yi, tsuntsun nan ya tafi ya ɗauki awanni, sai gashi ya dawo ya sauka. Inda ya dawo ya sauka a jirgin, babu gari a wurin. In an ci gaba da tafiya mutuwa za a yi, abin da ake da shi zai kare, za a mutu. Ana ganewa? Shi aikinsa kenan, wannan halitta ce ta Ubangiji. To irin yadda tsuntsun nan yake tashi kamar ba zai dawo ba, haka sahabbai suka yi wa aljanna. Ai an gane magana? Sun tafi kenan gaba ɗaya. Eh, la yalwi ala shay'in, tsuntsun da yake tashi baya sauraron komi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawma Badrin, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi ranar yaƙin Badar, ya ce yanzu ga faɗa za a yi. Bai ce ku tashi ku yi faɗa ba, sai ya ce qumu ila jannatin arduha samawati wal ard. Ku tashi ku shiga aljanna, ga ta nan faɗinta kamar sammai da ƙasa. Yaya? Ku tashi ku shiga ga aljanna nan, faɗinta kamar faɗin sammai da ƙasa. Qala Umair ibn al-Humam al-Ansari, wani sahabi da ake ce mishi Umairu ibn Humam, sai ya miƙe ya ce ya Rasulallah, jannatun ardu has-samawati wal ard, magana kake akan aljanna wanda faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasa? A maimaita min in ji ya Rasulallah, yanzu akwai aljanna haka? Manzo Allah ya ce jannatun ardu has-samawati wal ard, faɗin aljannan ya kai haka. Qala na'am. Annabi ya ce eh. Qala sai ya ce bakkin bakkin, kai madalla madalla, in dai akwai wannan aljanna, madalla madalla. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ma ya hamiluka ala kaulika bakkin bakkin, me yasa ka ce madalla, me yasa kake maimaita wannan kalma? Qala ya ce la wallahi ya Rasulallah illa raja'a an akuna min ahliha. Wallahi ba wani dalili face fatan in zama ɗaya daga cikin 'yan aljanna. Bukata kenan kawai, in zama ɗaya daga cikin 'yan aljanna ɗin, shi yasa nake cewa bakin bakin. Yaya ana mana labarin aljanna, kai mu akwai inda ba sai ka yi faɗa ma za ka taɓa aljanna. An gaya mana, amma ya buwaya, illa man rahimahumullah. Yanzu ƙarshe asusun marayu ko miliyan 2 babu. Asusun marayu a nan da wuya ka sami miliyan 2 a ƙwarai kuwa. Kuma ga ayyukan marayu nan da yawa, biyan kuɗin makarantarsu, abincinsu, rigunansu, kula da su, da wuya inda miliyan 2. Inda za a kira shugaban kwamitin marayu a ci yaya akwai 'yar miliyan 2 ƙasa, yaya? Eh? Kuma kafin ka ankara mun tura MTN miliyan 2.
Ba tare da mun sani ba, mun tura wa gulo. Eh, mallam ya mutu bisaifi mata bi gari. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine fa ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Yanzu kai wace sallah ka iya da zaka yi haka da annabi aljanna? Wani azumi ka iya? Wani aiki ka iya da zaka yi haka da annabi? Sai ya ce to ɗauki nauyin maraya. A wata riwaya ma marayan naka ne ko ba naka ba ne? Idan ka kasa ɗaukan marayan ka kawo gidanka, to idan ka ji an ce ga asusun marayu, kar ka jira sai an biyo ka da kwando ko da hula. A'a, da ka buga yau kasuwa ka sai da wata atamfa kaga ka ci 2,000, malam ka duba asusun marayun nan ka jefe shi da 500. Ana ganewa ai malam, kafin ka ankara wani ya zo, wani sabon kwastoma. Kware kuwa. Eh, idan ba kai haka ba, da ka samu kuɗin da yawa ba za ka yi ba. Shi yasa kaga manyan masu kuɗin Najeriya sun fi rowa. Eh, ko ba haka ba? Manyan masu kuɗi sun fi rowa saboda mutum na tara kuɗi yana son kuɗi, yana tara kuɗi son kuɗi na shiga zuciyarsa. Eh, wani aiki za ka mai kafin ya biya ka sai ranka ya ɓaci. Eh, aiki za ka yi masa ya biya ka abin ya gagara. Wani fa yana da biliyoyin kuɗi, amma idan aka turo kuɗin 'yan fansho ko kuɗin kaza kuɗin kaza, in ya sa asusunsa malam kafin su fita sai an yi kare jini biri jini. Wannan ba zai taimaki addini ba. Ana ganewa? Ba zai yi ba. Idan za ka yi aiki ka yi kawai malam. Eh, idan za ka yi aiki ka yi. Kullum ina kallon yawan nan namu, ɗaruruwa ne ga mu, muna da yawa, aikinmu ne ɗan kaɗan. To kaji wannan sahabi da ya ji an yi talla aljanna, talla wata irin gingimemiyar aljanna, sai ya ce ya Rasulallah, fata na in zama ni ma ina cikin 'yan aljannan nan, a faɗa min aikin da zan yi. Ƙala sai annabi ya ce fa innaka min ahliha, kai ma ɗan aljannan ne. Annabi ya nuna mutum ya ce ɗan aljanna, ai magana ta ƙare. Fa innaka min ahliha, kana cikin 'ya'yanta. Fa akhraja tamaratin min, ko haka ne, min qarnihi faja'ala ya'kulu minha, ya fitar da, haka ne ba, ya fitar da 'yan me ake cewa, 'yan dabino daga jakarsa yana ci. Wasu suka ce daga aljihunsa kenan. Faja'ala ya'kulu minhunna thumma qala la in ana hayaitu hatta akula tamarati hadhihi, idan na ci gaba da numfashi har sai na cinye waɗannan 'yan dabinai, to duniya ta ja ni kenan, har ma duniya tana da abin da nake buƙata kenan. Ana gane maganar shi? Duniya ta ja ni kenan. To daga nan ya ce inna hala hayatun dawila, rayuwa ce doguwa da zan ɗauka ina cin dabino. Farama bima kana ma'ahu min tamri, ya jefar da abin da ke hannunsa na dabino. Thumma qatalahum hatta qutila, yayi abin da yake iyawa na fafatawa har aka kashe shi. Yana son ransa, yana son lokacinsa, yana da iyali, komi yana da shi, amma ya sallama gaba ɗaya koma ga Allah saboda kare addinin manzon Allah. Eh, mu ga addinin ya zo, ba wanda ya kira ka faɗa, ko akwai wanda ya ce ka zo ka yi faɗa, cewa aka yi ka taimaki marayu, ka taimaki masallaci, ka taimaki addini, ko irin naka jihadin kenan. To kaji wani Abi Bakarin Ibnu Abi Musa al-Ash'ari, daga wani bawan Allah da ake ce masa Abubakar dan wajen Abu Musa al-Ash'ari. Mun san waye Abu Musa, to ɗansa. Qala ya ce sami'tu abi, na ji babana radiyallahu anhu wa huwa bi hadaratil adu, haka ne, yana kusa da makiya, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan a filin yaƙi yake ba da wannan labari, don ana yin karatu ne a wurinsa a inda ya dace a yi shi. A filin yaƙi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna abwabal jannati tahta zilali suyufi, ƙofofin aljanna suna nan ƙarƙashin inuwar takubba, ƙarƙashin takubba.
Ba a shiga kofan aljanna sai an keta ta ƙarƙashin takubba. Idan ko ka shiga ƙarƙashin takobi, to tana iya yiwa yanke ka. A wancan lokacin takobi ne, yanzu ko ƙarƙashin bindiga. Eh? Yanzu waɗannan da muke da su 'yan bindiga, bandit, su ma sun sani duk wanda aka kashe a cikinsu ya mutu a banza, ya mutu a iska, ya mutu a watsatse, tambaɗaɗɗe, ƙararre, mara mutunci. Ko ba haka ba? Su ma sun sani. Wallahi duk wanda ya faɗa da su aka kashe shi, in dai da niyya mai kyau, ya yi shahada. Ana ganewa ai. Mutanen gari su haɗa kai su nemo makami. Mutanen gari su haɗa kai su nemo makami. Ko matan ku kar su san inda makamin yake. Sannan kada ku yi bacci, ko mutum biyu uku ne ku aje suna muku gadi. Wanda ya kwana gadi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ribatu yawmin wa laila khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mutum ya tsaya rana ɗaya yana dako yan bindigan su zo, to ya fi a baka duniya da abin da ke cikinta. Da ya hange su sai ya yi ishara irin wadda aka bayar. An gane ai? Ya gaya wa na kusa da shi ya ce kai wane, eh, sai ya ce albasa, shi kuma ɗayan ya ce tafarnuwa, to ya gane karatu. An fahimta ai? Wannan ya ce albasa, wannan ya ce tafarnuwa, to shi kenan ya san ina zai je. Da ka ji an buga ƙofar gidanka sau biyu ko sau uku, to aiki ya tashi. Dama kayan aikin yana wurin ka ajiye. An fahimta ai? Ranar amfanin kuɗinmu ya zo, sai ka fito da abin da za ka fito da shi, sai a yi idza waqa'atil waqi'atu, a yi abin da za a yi. Tuntuni wannan ya kamata mutane su yi, amma mutane suna da arziki a hannunsu, suna da dukiya, a zo ana musu yanka kan ni'aj, yadda ka san tumaki, ai ta yanka su kamar tumaki. Waɗannan da suke yaƙan mutane ana iya yaƙa su wallahi. Idan aka fidda tsoro ana iya yaƙa su. Kuma har gobe ni ban gamsu cewa gwamnati za ta kare mutane ba. Dalili na shine da manyan malamai, da manyan jami'an gwamnati, da manyan mutane, su ba sa zama inda za a kashe su. ‘Yan bindigan nan suna kawo hari cikin Abuja, suna kawo hari birnin Port Harcourt, suna kawo hari birnin Lagos. Ina suke zuwa? Ba ƙauyuka ba, wajen masu rauni. Bai yiwuwa ce ɗan sanda 25 ko 30 i kare gari, ba zai yiwu ba. Amma za a yi taron siyasa sai a tura ɗan sanda 150,000, 130,000. Ba haka ake yi ba? A ce gwamnati ta yi deploying 'yan sanda 100,000 da kaza saboda su kare interest ɗinsu, political interest, a kare shi. Amma a kyala bayan Allah ana yanka su kamar kaji. Muna kira ga gwamnati ta turo mana jami'an tsaro. Ka ci gaba da kira sai an kashe ka a banza. Mutanen gari, tashi za ku yi da gaske, ku yi wa kanku tsari. Wannan abin da kuke yi kuna tunzura jama'a ne. Kwarai kuwa, wallahi tunzura su muke yi su kare kansu. Jama'a kai, muna tunzura ku kare kanku wallahi. In dai tunzurawa ce, to mun tunzura ku kare kanku, dan ba mai kare ku. Ƙarya yake muku wallahi, ba wanda zai kare ku. To kaji wai ana tunzura jama'a, sai a bari mutane a ta kashe su. Da zaran an ce ƙauye kaza sun yi ba ta kashi, bindiga da bindiga, da su da 'yan ta'adda, 'yan ta'adda sun kashe biyar, su sun kashe 50, to sai gwamnati ta zo karɓan makami. To yanzu waye da waye aka ce suna da kaza? Sai mu ba mu sani, wakila mala'iku ne da nasu, ko ba haka ba? A tambayi mai unguwa ya ce a ni ban ma san an yi ba, Allah daidai ya kare mu, kila mala'iku ne, dan kwana muke addu'a. Ya aka yi ba a sani ba. A mai da kayan aiki ya aje, gobe ma su dawo dan kwal uba su, marasa mutunci, marasa mutunci, masu cin mutuncin al'umma. Ai kun ga bidiyo da yake mutanen banza ne, mutum biyar suke wa mace layi suna lalata da ita. Wani abin ba zai yi ka yaɗa shi ba. Mutum biyar. Yanzu duk wanda yake ɗan arziki, ɗan mutunci, to ta ya za a ce misali ga wani namiji tsaye, mutum har sha'awa ta kama shi? Duk mai kunya kai wani ko gaba.
Gaban mutane ya juya, ga mutane ya juya ya fitsari, fitsarin ba zai fito ba saboda kunya, domin alhaya'u minal imani. To tunda su ba su da imani a haka suke yi. Wani yana kallon ka kana jima'i, ka ji iskancin banza jama'a. Kullum muna faɗin wannan, ba za a kare mutane ba, don ba da gaske ake yi ba, ba da gaske ake yi ba. Yadda kuka ga abin nan, menene ake cewa, abin nan corruption da aka ce ana faɗa da shi, yadda ka ga gwamnatin nan na faɗa da corruption, yadda ka san wasan karnuka, ai ka san shine biyo da gudu kamar zai cizo, ashe burgaci shi ba. To haka ba a fighting corruption, ƙarya yake. Babu wani wanda aka taɓa hukuntawa a yanan akan corruption. Wai dan ka cire mutum a mukami ya ce maka wai yayi fitiki naira miliyan 400, fitiki ba, cire ciyawa miliyan 400, sai ka ce wai ka kore shi a mukami. To daga nan sai me? Wani kuma a ce wai an bashi kuɗin noma ya ƙara aure, ma abin nan kuɗin noma ya ƙara aure ko ya tafi Makka. To sai ka mishi me? Ka ƙyale shi? Ashe ƙarya kake, ba da gaske kake yi ba. Ba mu yi da ku cewa in kun yi sata ko kun yi ƙarya za mu kare ku ba. Ko ba haka ba? Aslan ma mun kawo ku ne don ku gyara ɓarnar da ake yi jiya. Sai muka gano da ku da waɗancan ba mu ga bambanci ba. In dai saboda Allah za mu faɗi, ba mu ga bambanci ba. Bal kun fi tsananta mana, domin lokacinsu suna zaluntar mutane, suna sata, amma al'umma tana samu. Yanzu ko sai sata ba samu, ba samu, an tsananta wa jama'a. Wallahi in baka yi hankali ba za ka faɗa da matarka akan mudun gari. Wallahi sai ka yi haƙuri, don ba ita jawo maka ba wallahi. Matarka wallahi dai ka yi haƙuri, ba ita jawo maka ba. Taliya guda ɗaya naira 300, 350. Saboda Allah jama'a, kuma wa aka ƙara albashi? Me ya canja? Ba abin da ya canja. Ba ka gane ana cikin masifa sai ka yi arewa. Wani yana roƙo ka bashi rigar wuyanka, wallahi in ka bashi sayarwa zai ce fa ne. Ana cikin wahala, al'umma tana shan wahala, wai kuma ba dama a faɗi. Ni abin da ya fi damuna kenan, wai ba dama a faɗi, an faɗa, an kuma an faɗa. Me za ku yi? Amma wahala, ana shan wahala. Kai dai ka makale Abuja ka samu kana cin mai fata kana canjawa, amma masu shan wahala suna sha. Kuma ƙuri'a daga nan Abuja ka same ta? Mu a nan Abuja ba ma ka da mu arna suka yi ba, ko ba waɗancan suka ci zaɓe ba? Waɗanda suka kawo ƙuri'a daga Kano, daga Katsina, je ka ga yadda ake gasa musu aya a hannu. Ko ba ta aka samu ƙuri'a ba? Mutane su yi wahala, su yi kati, su kashe kuɗi su baku, amma ku ƙyale su da yunwa da talauci, su kasa kai 'ya'yansu makaranta. Ku 'ya'yanku kun kai su ƙasar waje, su kuma kun ƙi biyan lecturers suna yajin aiki, kun ƙi biyan likitoci suna yajin aiki. Ko a satin nan an kai man yaro asibiti nan cikin gari, asibitin gwamnati, sai aka ce wai suna yajin aiki, yanzu ya za a ce dawo aje inda za a abin nan. Da ko ba haka ba? Ka je inda za ka ba da kuɗi a yi abin da za a yi. Wallahi na ɗauka matsala asibiti da strike na likitoci, me ake cewa, yajin aikin likitoci, na ɗauka ba zai faru a wannan gwamnatin ba. Wa'annan mutanen da imani fa aka zaɓe su, da imani jama'a. Kai saboda ma ƙaunarsu, wani ma in zai dangwala sai ya ce bismillah. Shin duk ba ba? Eh? Ba wani ba ne ya ɗauki hayan mu. Idan ko kun ce an ɗauki hayan mu ne mu faɗi sharrin ku, to kenan ya nuna baya kuma kun ɗau hayan mu ne mu faɗi sharrin waɗancan. Eh, ko ba haka ba? Kenan kun ɗauki abin nan. Inda kuɗi za mu karɓa na waɗancan za mu karɓa, don sun fi ku kuɗi kuma sun fi ku kirki, sun fi ku taimako. Eh? Dan da yawa cikinsu mun ga masallatai da suka gina da makarantu. Ku ko ba masallaci, fala saddaka wala salla, ba masallaci, ba makaranta, ba abin da kuka yi wa addini. Shi yasa kaga na yi ƙalubale kuma ina karawa, idan wani ya san inda aka taimaki addini a wannan tafiyar ya nuna mana wurin, don Allah, don girman Allah, inda addini ya amfana ya nuna mana mu gani. Ya addini, inda aka taimaki addini. Ni kuma zan faɗa ma inda aka yi amfani da sunan addini aka zaɓe su.
Daga ciki akwai wannan mimbarin, ko ba haka ba? Kuma kunan shaida ne, wannan mimbarin muke hawa muna cewa ayyuku wannan mimbari ko na Annabi Muhammad ne. Aka ce a zaɓe ku kuma a yi muku don Allah, kai cewa muka yi ma a taimaka muku da kuɗin kamfen, talauci ya dame ku, ba ku da kuɗin kamfen, duk ba haka ba? To amma yanzu ya aka kare, wai kuma ba dama a faɗi, an faɗa ɗin. Kuma in an ci gaba da haka al'umma za su bijire. Talauci bala'i ne, ina gaya maka wannan, talauci bala'i ne. Duk mutumin da aka ce iyalinsa tana asibiti, malam, za a ga sallah ma ha'i ma raka'a 8, saboda a gigice yake, saboda hannu baka hannu ƙwarya. Eh, ai a ba su uzuri har shekara nawa? Shekara 6 ake fana, an tafi ta 7. Yanzu ba magana zaɓe ake ba, to wani uzuri za a ba su na me kuma? Eh, kuna magana za ku gama cikin wata 4, wata 4 ne yanzu ko shekara 4 ko ku tsinana. Ni ba abin da ya fi damuna irin rashin taimakon addini, rashin ba addini wani wata gudunmuwa. Sai mutum ya sauka ya dawo cikin ku ya nuna cewa shi na Allah ne. Ta Allah gyara zukatanmu. So da haka yake cewa in dai aljanna ne tana nan ƙarƙashin inuwar mai takubba. Faƙama rajulun ko raffal haya, wani mutum ya miƙe, to mai dai mummunar kama da ka gan shi yana cikin dauɗa da datti da wani irin yanayi. Faƙala ya ce, ya aba Musa, a anta sami'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu haza? Da gaske ka ji annabi yana faɗin wannan magana? Ƙala na'am, ya ce na ji. Faraja ila ashabihi, ya dawo wajen ‘yan uwansa. Faƙala ya ce, aqra'u alaikum salam, ina muku sallama. Thumma kasara jafna saifahu fa alqahu, ya karya kuben me yake cewa gidan takobinsa ya jefar. Thumma masha bi saifihi, sannan ya yi tafiya da ainihin takobinsa ilal adu, har zuwa ga makiya. Fadaraba hatta qutila, haka nan aka sassare shi har aka kashe shi. In dai annabi ya ba da labari sun yadda, suna iya ba da ransu, duniya ba komi bace akan kare addini. Mu tsoron mu ya yawa ƙwarai kuwa, bakin tsoro ma. Jiya ne ko shekaran jiya nake sharing wani bidiyo saboda darasi, me ake cewa zebra, kai subhanallahi, da Hausa jakin dawa ko? Eh, me layi layi nan fari da baki, jakin dawa. To an kama yar uwarta zaki ko damusa yana tumurmusa zai cinye, da ta yi kukan kura ta fada ma zakin nan, ta tunkuye shi na ɗaya, ta ƙara tunkuye shi, kaga dai ba ta da abin nan. Malam, da ta yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, ai dole ya saki. Suka kama hanya suka gudu. Ita ɗin ya bi ta ya kama ta, ta harbi, ta harbi. Wato kawai shaja'a fa ke buƙata. Inda ba ta yi haka ba da yar uwar an cinye ta, ita ma an jima cinye ta. Amma ta ƙwace ta ko ba ta ƙwace ta ba? Abin fa sai an yi da gaske. Tsoro baya yi, babu abin da tsoro ya yi shi, babu shi. Wa fi yawmil yamama, da aka zo ranar yaƙin Yamama, aghlaqat Banu Hanifa ta ansaru Musailamatul Kadhabi albaba alaihim. Mutanen Musailamatul Kadhab, mutanen Banu Hanifa suka rufe ƙofa. Wa ahatu bihim sahaba, sahabai suka kewaye su. Faqala al-Bara'u ibn Malik, wannan ai an san tarihin nan. Al-Bara'u dan Malik ya ce, ya ma'ashar muslimin, ya ku taron musulmi, alquni alaihim fil hadiqa. Malam, mutane da takubba, mutane da masu, mutane da kayan fada, ka ce a jefa ka ciki, malam ka cika jarumi. Jama'a ku jefa ni, eh, ko dai a kashe ni ko in buɗe muku ƙofa, amma ku jefa ni. Dole fa sai wani ya haƙura ya karɓi mutuwa kafin wani abin ya yiwu. Fahtamaluhu fawqal juhafi, suka ɗora shi a ainihin saman abin nan garkuwa. Wa rafa'uha bir rimahi, suka ɗaga da masu hatta Alqawhu alaihim min fawqi suriha, suka jeho shi ta katanga, haka aka ɗora shi sama aka jefa shi, aka yi walla walla aka jefa shi. Ya yadda shi ya mutu, amma a buɗe ƙofar a yaƙin a samu nasara. Ya yadda saboda ya samu me? Aljanna. Shaja'atuhumun nadira. Ai kaga a wurin ba kowa ya haka ba, kai ko ba haka ba? Shaja'atuhumun nadira da kuma istihana bil hayati duniya wa zinataha, ta ɗauka duniya ba komi ba. To daga nan falam yazal yuqatiluhum duna babiha hatta fatahu, bai gushe ba yana faɗa da su har sai da ya buɗe ƙofa. Wada kalal muslimun alhadiqa min hitaniha wa abwabiha, musulmi suka samu shiga wannan gona ta ina? Ta ɓangaren katanga da ƙofa. Yaqtuluna man fiha min almurtaddina, suna kashe waɗanda suka yi ridda min ahlil yamama hatta khalasu ila Musailamata la'anahu Allah, har sai da suka samu dama suka gama da Musailama. Kaga jarumta, kaga jarumta. Duk abin da kaga mutum ya cimmawa a rayuwa sai da ya sa jarumtaka, da ba zai iya yi ba. Zuwa fa ake ana ba yaran mu tsoro ko a makaranta, kai za ka shiga science ka shiga uku, science kai, a zo ana cewa mathematics, mathematics kai, ya ce to ya bari. Ko ba haka ba? Tsoro ake bamu. Ya za a yi arna ya iya abu, ni ba zan iya ba. Eh? Wani ba ce mai kwamfuta, kai ka nisanci kwamfuta, na'ura mai ƙwaƙwalwa kenan fa. Ana tsorata mutum kuma zai iya. Ba abin da yaranmu ba za su iya ba. Amma in kai maganan halinmu na sakaci, halin ko in kula, a to wannan kan mun yi gaba. Amma ba abin da zai gagare mu ta fiskan ilimi, ta fiskan soja da jarumtaka da sadaukarwa, ba abin da ba za mu iya ba idan mun sa kanmu. Eh? Yanzu inda za a ce za a yi kamfanin miliyan 100 a wannan masallacin, wani komawa zai yana dariya, ga mahaukata, ko kuma dai bil ahara ga mahaukaci ya ba da shawara. Ya ko ba haka ba? Ko da ba za mu kai labari ba, me ya laifi don ka gwada? Eh? Me ya laifi don ka gwada? Kana so ka yi wa masallaci kamfani, sai ka fara ƙoƙarinka har Allah ya ɗauki rayuwarka. Ai ka dai gwada, ma'aziratan ila rabbikum, ko ka yi bakin ƙoƙarinka. Wannan shine jarumtaka jama'a. Ka yi abin da za ka iya, amma ba mutum ya koma kawai ya ɗauka ba abin da zai iya a rayuwarsa. Qala Zahabi, Imam Zahabi ya ce balagana annal Bara yawma harbi Musailamatul Kazzab. Bayani ya zo mana cewa lallai ranar yaƙin Musailamatul Kazzab, shi dai wannan Musailama din amara ashabahu, wato shi Bara'u din kenan, amara ashabahu an yahtamiluhu ala tursin, ya umarci mutanensa wato sahabbai su ɗauke shi akan a turs, me yake garkuwa, ala asinnati rimahihim, a sa tsinin masu a ɗaga shi, wa yulquhu fil hadika, su jefa shi cikin wannan gona. Faktahama alaihim wa shadda alaihim, aka ya cusa cikin wannan gona, ya kuma ainihin afka masu da ƙarfi, shine shadda alaihim, ya kai musu hari, wa qatala, yayi ta yaƙi, hatta ftataha babal hadika, har sai da ya buɗe gonar, ƙofar wannan gona. Daga nan fajuriha yawma idhin bid'atan wa 80 jurhan, aka ji mai ciwo 80 da wani abu, ciwo 80 da wani abu. Walidhalika qama Khalid ibn al-Walid alaihi shahran yudawi jirahahu. Khalid dan Walid ya kawo shi yana mai magani, sai da aka yi wata guda ana masa magani kafin ya warke kuma ya koma filin daga. Don wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah. Ana ganewa? Da an ce ga 'yan Shi'a nan sai a gudu. An yi wannan lalacewa cikin alusun, sai a gudu, wai su ga 'yan iskan gari. Ana ganewa ai? Su ne 'yan iskan gari. Haka suka koma fa, sai kawai a watse.
Wasu shekaru can lokacin shi kansa malam suna matasa, ce wasu wane ne da wane ne su suke bin su har gida, suna damƙo su, suna zuwa suna ɗaure su a masallaci. Gabata malam, me kuke so a yi wannan? Sai abin da malamai suka faɗa. Wargi ba wuri ya samu ba. An yi wasu fitsararrun yara ko 'yan shila ko wane ne, duk wannan a wajenmu ne. Sai su dira gidan wane, su lalata da matan shi, su sassare shi, su karɓi kuɗi. Mutane suka zo, Allah shiga bata malam, wannan matsala fa ya kamata a yi addu'a. Ya ce to me za a faɗa cikin addu'a? A roƙi Allah. Ya ce to ai 'ya'yanmu ne. A wannan fa mutane ba a san daga inda suke zuwa ba. Ya ce 'ya'yanmu ne da muka haifa, ba wasu ba ne. Kuma in kun ba da izini zan sa a kamo su a kawo muku su. Suka ce to shikenan. Malam, haka aka zuba bayan Allah. Bari ka in faɗi yanayin target ɗin kuma abin nan ɗin. Wasu na kwance a lungu, wasu na kwance a kwata, a kwata ƙarƙashin kwalbati, wasu ƙarƙashin gada. Malam, sai ga yaran nan suka ci gaba da wannan rashin mutunci, sai ga su ana damƙo su ɗaya bayan ɗaya. Duk wanda ka taɓa cikin ɗaliban nan da kake gani mutum da wando nisfu sak, yana da black belt a Chinese, zai karere ya kai yanzu wallahi. Da mutum ya ji damƙa ya santa wannan baɗa shatul kubra ce, da kansa zai natsu. Sai ga su an damƙo an zo an ɗaure a masallaci. Duk uba da aka kira ya zo ya ga ɗansa sai ya juya. In ya ga ɗansa ɗaure sai ya juya. Ai dai ba masallaci aka kamo shi ba, tunda ba ɗan biri ba ne bari a samu igiya a masallaci, ko ba haka ba? Damƙo shi aka wurin cin mutuncin mutane. Malam, wargi wuri ya samu shi kawai mutane su kwanta a gida a zo a kashe mutum 70. Wasu na jiran gwamnati. Suwa kuke jira wayannan? Ha, ku jira su. Eh, ku jira su a gari, suna da zuwa. Eh, amma a kabari sai dai mutum na kabari wallahi, tunda ba su da niyya. Allah gyara zukatanmu. Daga ciki akwai qata'u hibalil jahiliya, za mu iya yin shi ko kuna sauri? To ai kun ce a riƙa yin awa ɗaya, na ga ba ya awa ba. Yanke igiyar jahiliya wa muwalatullahi azza wa jalla wa rasulihi, da ƙaunar Allah da manzansa. Mutum ya zama ba ya ƙaunar ɗan uwan shi dan addini ya raba su. Kuna ganewa? Ba ya ƙaunar uban shi dan addini ya raba su. Yana ƙaunar musulmin da addini ya haɗa su. To wannan ya taimaki sahabbai. Eh, kar ka riƙa kare yaranka. Sha Fulani ba su da laifi, suna da laifi. Nawa aka kama, amma fa da Hausawa ciki. Ko ba haka ba? Ba kabila da babu, amma fa kar ka ce ba Fulanin, akwai su mana. Ko kuwa mutum yana ƙoƙarin kare Fulatanci ko Barbarci. Ka rabu da wannan kaji, ka kare gaskiya. Gaskiya ba ruwanta da yare, ba ruwanta da gari. قال الدكتور السيد محمد نور: وكان الواحد من الصحابة بمجرد أن يدخل في الإسلام، ya kasance ɗaya daga cikin sahabbai yana shiga musulunci, yajtahidu kullal ijtihadi an yaqta hibalal jahiliya. Ƙoƙarin da yake yi na farko ya yanke igiyar jahiliya, wa an yakala ala babi hadha ad-dini kulla madhihi. Ƙofar da ya shigo musulunci a cikinta, a bakin ƙofar yake tsayawa, duk wani abu da ya wuce tattara shi aji, yanzu zai buɗe sabon shafi. Ana ganewa? Babu jahiliya. Bima fihi min sau'atin wa zulumat, duk da abin da ke cikin madihi din, shi yake cewa past din shi ko abin da ya wuce, min sau'atin na munanan ɗabi'a, wa zulumat da ainihin duhun jahilci. Intilaqan min qaulihi ta'ala, ya samo wannan ne daga faɗin Allah, ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ba za ka taɓa samun mutumin da ya ce na yadda da Allah, na yadda da ranar lahira ba, yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu, su dawo suna soyayya da wanda ya saba Allah da manzansa, wallahi ba sa yi. In dai mutum ya saba wa Allah, ya saba wa annabi, ya zama maha'inci, ƙaunarsa haramun ne ƙwarai kuwa.
Kuna ganewa? Ana son mutum ne don Allah, don ya so Allah, don ya tsaya kan gaskiya. Idan ya bar Allah ya bar gaskiya, sai a bar shi, kowane ne. Eh, kowane ne, in ya bar Allah ya bar gaskiya, a rabu da shi, ce to ya je ya karata. To kaji, ba ka taɓa samun waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu, su koma suna soyayya da wanda ya saba wa Allah da manzansa, kai walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne, aw abana'ahum, ko ƴaƴansu, aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu, aw ashiratahum, ko danginsu. Ulaika kataba fi qulubihimul iman. Waɗanda suka zama haka yadda ayan nan take, waɗannan su ne Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu. Eh, sannan haka ne ko? Wa ayyadahum bi ruhin minhu, ya karfafe su da wani imani daga wurinsa. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah zai shigar da su aljanna, koramuna gudana karkashi, khalidina fiha, a ciki za su tabbata. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, sun yarda da Allah. Ulaika hizbullah, wannan su ne jama'ar Allah. Ala inna hizballah, lalle jama'ar Allah, humul muflihun, su ne za su samu ainihin nasara a filin alkiyama. Saboda kada in gaggawa, zan aje karatun nan a nan. A yi haƙuri, rana ita yau, don muna buƙatar karatu a nan. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.